Na malaman addini mu ci gaba da wayar da kan al'umma. Na farko dai su yi ƙoƙari su rinka zuwa asibiti. Abin da ya shafi mace mai ciki, ta yi ƙoƙari ta rinka zuwa awo. Kuma su magidanta su duba girman Allah, su mazaje, tunda cikin nan ba a jikinsu yake ba, cikin nan ba a jikinsu yake ba, a jikin matan nan yake. Su tausaya wa matan nan, su bar su su je su yi awo. Kuma yana daga cikin sharaɗi na addini cewa haƙƙinmu ne mu maza mu kula da lafiyar matanmu, haƙƙinmu ne mu maza mu ba su ilimi, haƙƙin nan na kanmu mu maza mu ciyar da su, mu tufatar da su. Daga ciki akwai kula da jinyar nan. To lallai kula da jinyar nan akwai ɓangaren da ba layinka ba, kamar yadda Allah ya ce fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi wanda suka sani in ba ku sani ba. To kaga ɓangaren kula jinya ɓangaren asibiti ne. Ni kuma kaga misali wa'azi na iya, sannan kuma he noma sai kiwo. Kaga a he ba ni da ikon yin allura wa kowa don ban karanta ba, ni da ikon auna mace da ciki, ba ni iya sanin cikin nan lafiya ko ba lafiya ba. Dole na ne shari'a ta gwada min cewa in nemi wanda ya sani, in tura shi matata ya je ya gaya mata yadda za ta kiyaye lafiyan jikinta, yadda za a yi a samu in Allah da a haihu lafiya. To kaga tunda Allah ne ya ce a yi wannan al'amari, to lallai wajibinmu ne a matsayinmu na musulmai mu wayar da kan 'yan uwan musulmai. Kada wani miji ya ce wai zai hana matarsa zuwa awo. Wannan ba wayewa bane, wannan ba daidai bane. In kana ce kana kishin wai baka so wani ƙato ya taba maka mata, to naji me yasa ka auri bazaura? A bazauran baka ta ce maka ta haifi 'ya'ya biyar ba a wancan gidan, amma ka aure ta? A ina so ka lura, bazaura fa da ka aure ta fa ta haifi 'ya'ya biyar. To shin miji bai je kusa da ita ba ta haihu? To saboda haka wani maganar cewa dan wani ya taba ta wani abu, kai tun da ka ɗauki matar ka ka mika ta amana da zuciyar ka ɗaya ma, Allah zai kiyaye. In Allah da ba wanda zai taɓa maka mata.
He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad.